Wa sahbihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Allah cikin nasararsa yau ina so ne za mu ɗan yi tsokaci kaɗan dangane da fa'ida na wani ice ko tsiro wadda ake ce masa kurkum da Larabci.
Na'am.
A Turanci kuma suna ce masa turmeric.
Na'am.
Wannan abu ne wanda yana daga cikin family ko iyalai na gidan citta.
Na'am.
In ka gan shi ba za ka bambance shi da citta ba, hatta ɗanɗanonsa na yajinsa, sai dai bambancinsu kawai kala ne.
Na'am.
To shi gaskiya wannan Allah ya sa masa albarka kuma yana da tasiri akan abubuwa da yawa a jikin ɗan adam.
Na'am.
Musamman idan mutum yana amfani da shi, yana magani dukkan wani cutar sanyi wanda take maran jikin ɗan adam.
Na'am.
Na biyu kuma aka samu garinsa ana shansa da madara, yana da tasiri akan abin da ya shafi boosting na brain.
Na'am.
Shine kaman wanke ƙwaƙwalwa. Shine ma suke ganin cewa kaman mutumin da ke da cutar farfaɗiya, in aka samu garin turmeric ana sa masa a cikin zuma, a haɗa kuma da madara yana sha, da izinin Allah zai samu sauƙi in cutar farfaɗiyan ya shafi ƙwaƙwalwa ne da jijiyoyin ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Sannan na biyu kuma an gano duk mai amfani da shi in yana tafasa shi yana shansa da ɗanyen citta, yana maganin cutar sanyi na arthritis.
Na'am.
Kuma in ana tafasa shi ana shansa shi kaɗai, aka haɗa shi da citta, namijin da yake da ƙarancin ruwan mani a jikinsa wanda cuta ya haifar, yana samun sauƙi da izinin Allah.
Na'am. Masha Allah.
Sannan kuma shi yawan tafasa shi ma ana shansa yana maganin cututtuka, zallansa yana maganin cututtuka da yawa.
Zallansa. Ɗanyensa ko busasshensa?
Ɗanyensa ake so. Busasshen sai dai in za a haɗa shi da abin da ya shafi madara akan abin da ya shafi ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Sannan kuma ana sa shi a cikin sinadari na dafa abinci.
Na'am.
Shi yasa suka ce in aka haɗa abu guda huɗu, aka dafa su ko aka jiƙa su, to mutum zai samu waraka na cututtuka guda shida a jikinsa.
Na'am.
Aka samu ɗanyen citta, aka samu turmeric, sannan kuma aka samu tafarnuwa, kuma aka samu cinnamon. Cinnamon shine kirfat. Sannan kuma na biyar ɗinsu aka ce sai kuma aka samu lemon tsami.
Na'am.
Don aka dafa waɗannan gaba ɗaya mutum yana tace shi yana sha, suka ce yana maganin ciwon zuciya, yana maganin hawan jini, yana maganin arthritis, kuma yana maganin abin da ya shafi ciwo na mafitsara na ɗan adam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar irin matsala na prostate enlargement ko matsala na UTI yana magani. Sannan kuma yana maganin cuta na albawasil dakhili da khariji, mutumin da basir ɗinsa yana fitowa ko kuma basir ɗin da yake lalata masa ciki.
Na'am, irin mai tsiro kenan.
Irin mai tsiro kenan.
Na'am.
To sai dai shi mai tsiro dole sai ya kare kansa daga cin abu mai maiƙo da zaƙi.
Na'am.
Kamar ba zai ci jan nama ba, ba zai ci kamar irin su kifi ba ko wani soyayyen abu. Domin shi likitoci na addini sun ce akwai alaƙa tsakanin basir da cutar ulcer. Duk mai ulcer da a samu yana da basir. In ya ci abu ya sa masa zafin ƙirji, ya lalata masa ciki, to bayan gidansa kuma zai zo ya sake.
Na'am.
To gaskiya wannan turmeric yana da mahimmanci sosai da sosai.
Na'am.
Musamman in ana dafa shi. Amma su mutanenmu sun ɗauke shi kawai gyaran jiki ake da shi.
Na'am.
Wanda kuma gaskiya ba gyaran jiki ba ne.
Na'am.
Yana da fa'idodi da yawa a kai. Kuma abin da zai baka sha'awa ma, a magana na ƙarshe da suka yi ma, suka ce dukkan mutumin da yake da matsala na ƙwaƙwalwa ko ta cutar da ta shafi ƙwaƙwalwa, kaga irin su farfaɗiya kenan, ko mutum ya yi mummunan hatsari kansa ya bugu, suka ce tana da tasiri sosai da sosai.
Na'am.
Kuma wani farfesa ana ce masa David Lincoln ya yi ɗan summarizing a kai, ya ce shi da ya auna ma turmeric a kan sikeli na magani a kan ƙwaƙwalwa, sai ga hatta mutumin da yake da lafiya ma in yana tafasa shi yana sha, yana ƙarfafa ƙwaƙwalwar kuma yana ƙara mata lafiya kuma yana ƙara mata ƙarfi.
Na'am, ashe za mu iya ba wa yaranmu masu karatu saboda
Sosai da sosai. In ana tafasa shi kamar shayi ana shansa, za ka ji shi kamar citta.
Na'am.
Amma ana haɗa shi da zuma.
Na'am.
Ya ce haka kawai mutum lafiyansa ƙalau yana tafasa shi yana sha, ya ce gaskiya yana da tasiri sosai da sosai. Wallahu a'lam.
To amma malam, ana nomansa a nan ko kuma?
Ana yin sa, an ce min ana yi irin su yankin Kaduna, irin su yankin Kafanchan, inda suke Plateau, inda suke yin citta, an ce suna yin sa.
Inda dai suke noman cittan nan.
Amma asali daga ina yake? Daga ƙasar India.
Na'am.
India su suke da shi gaskiya.
Na'am. To Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Insha Allah ta'ala. Alhamdulillah.
Jama'a, kada a shagala, shirin nan ne na wato Hasken Musulunci wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na tarayya, wato NTA Bauchi, wadda yake amsa rubutattun tambayoyinku, wadda a yanzu za mu je kai tsaye dangane da lambobin da kuka turo a wannan layin da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Wato tambaya malam na farko take cewa, "Salam malam, na cire Implant, al'adata ta dawo daidai, amma wata na 9 ban samu ciki ba. Wani lokaci sai na dinga jin tashin zuciya kamar mai ciki, kuma in na gwada babu komai. Wani lokaci har da ciwon mara. Sunana Balkisu Abubakar daga Dutsen Tanshi.
To alhamdulillah, akwai wani malami ana ce masa Mustapha Mutawalla mai At-Tibbul Badil.
Na'am.
Cikin littafin Amradul Nisa, bayanin da ya yi akan abin da ya shafi matsaloli na mata. Ya ce akwai hatsari sosai duk matan da ta samu wani na'ura ko kuma wani sinadari wanda ya dakatar mata da aihuwa, ya ce yana rikita mata al'ada kuma yana rikita mata mahaifa.
Na'am.
Ya ce duk lokacin da mace aka samu rikicin al'ada da rikicin mahaifa, to dole sai wata cuta ta uduwi, ma'ana cutar sanyi ya shiga ciki.
Na'am.
To ina za ta la'akari, za ta ga bayan wannan tashin zuciyan za ta ga tana samun ciwon baya, kuma za ta dinga samun ciwon mara.
Na'am.
Za ta dinga samun zafi kuma lokacin fitsari.
Na'am.
Kuma an tambaye ta za ta ce mai gidanta yana kusancinta tana jin zafi. To na abin da ya kamata ta yi abubuwa guda uku ne. Na farko sai ta je wajen masu itatuwa waɗanda suke sayar da shi wanda yake alaƙa da na musulunci.
Na'am.
Da mu a nan Najeriya masu musulunci, amma ƙasashen da suka ci gaba da musulmi da ba musulmi ba duk yana sayar da waɗannan itatuwa. Sai ta je ta nemo auraqu zaitun, shine ganyen zaitun. Wato ganyen zaitun, binciken da aka yi shine yana maganin cututtuka manya-manya guda huɗu, saboda shi is antiviral ne kuma antivirus ne.
Na'am.
Na farko suka ce yana maganin candida, wata cuta ce ta mata. Na biyu kuma yana magani na cutan gonorrhea, irin wannan ciwon sanyi mai munin.
Na'am.
Na uku kuma yana maganin cuta na ovarian cyst.
Na'am.
Wani tsiro ne ke fitowa bakin mahaifa. Na huɗu suka ce yana maganin cuta na fibroid. Na biyar suka ce yana maganin cuta na UTI, shine zafin fitsari na urinary tract infection da kuma PID. To ta samu ganyen zaitun kaɗai, ana so ta dinga tafasa shi ne. Awwal marra za ta sha shi da safe ala raqiq kafin ta karya.
Na'am.
In ta sha shi kar ta ci abinci sai bayan awa 1.
Na'am.
Sannan kuma sai ta je ta nemo garin Qustul Hindi al-Bahri.
Na'am.
Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna fihi sab'atu ashfiya. Annabi ya ce yana warkar da cuta guda bakwai.
Na'am.
Shi kuma tana gama cin abinci, kaga ta sha garin zaitun awa 1 kafin ta ci abinci. Kuma suka ce ma ai shi ma garin zaitun ɗin akwai kammiya nasa, measurement. Aka ce to ƙaramin cokalin rabin sa za ta samu.
Na'am.
Sannan kuma ta samu ruwa kaman 30 cl. Ma'ana a cikin pure water, a kasa pure water kashi uku, sai a ɗauki kashi biyu, sai a bar kashi ɗaya.
Na'am.
Sai ruwan ya tafasa sai ta zuba. In ta zuba sai ta bar shi sai ya ɗan huce sai ta sha.
Na'am.
Sannan bayan ta karya kuma sai ta nemo garin Qastul Hindul Bahari ahmar ɗin, wanda yake ruwan ƙasa ƙasa.
Na'am.
Shi kuma bayan ta ci abinci sai ta ɗauko shi ma rabin ƙaramin cokali, shi kuma a ruwan sanyi ake so a sha, sai ta sha zuma. Ina wanke mahaifa, ina wanke mara. Wannan maganin da nake faɗa doka ce mace mai ciki ta sha, ko ya kai wata 6 zai iya zubar mata da ciki.
Na'am.
Yasa wasu likitocin addini suke cewa da a miki wankin ciki gara ki haɗa wannan maganin ki sha da safe ki sha da yamma. Duk cutar da yake mahaifan mace da rikicin marar da yake jikin mace, da izinin Allah in ta yi sati 3 za ta samu sauƙi.
Na'am.
Shi yasa aka ce mace mai ciki ba za ta sha ba, mace mai shayarwa ba za ta sha ba.
Na'am.
Haka wannan malami ya kawo, Malam Mustapha Mutawalla mai littafin At-Tibbul Badil.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Masha Allah.
Sai tambaya ta gaba, wato yake cewa assalamu alaikum, ina miƙa gaisuwa zuwa ga malam.
Masha Allah.
Ina tambaya ne akan wani matsala da yake yawan damuna a ido. Wani lokaci sai in dinga jin yawan hawaye, wani lokaci kuma sai na ga wato tarin kwantsa. Shin malam menene mafita? Tambaya daga Bashir Abubakar.
To na farko, wani lokaci abin da ya shafi matsala na abin da yake nesa da kai, ba mu cika gaggawan ba da shawara ba, saboda amana na ilimi da kuma amana ta hakkin ɗan adam.
Na'am.
Na farko ya fara ƙoƙari ya je asibiti. Su fara duba su ga menene abin da ya haifar da wannan matsala. Sannan kuma me yake damunsa. Idan suka je suka gano wannan matsala, Allahumma sun bashi magani ya ga an dace, to wannan alhamdulillah.
Na'am.
In ba dace ba, sai ya dawo asibitin Annabi Muhammad Domin kullum abin da muke duba shine, kullum ina maimaitawa, akwai kyakkyawan alaƙa da fahimta tsakanin likitocin musulunci da likitocin asibiti da likitocin gargajiya.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tunda manzo Allah ya ce ku fita ku je ku nemi magani. Annabi bai ce sai magani na ɓangare kaza ba.
Na'am.
Maganin dai sharaɗin shine ba shirka babu bid'a.
Na'am. Wato ashe kuskure ne irin likitocin zamani na asibiti su rinka kore duk wani magani in ba nasu ba.
Jahilci ne ma.
Na'am.
Tunda a ƙasar da suka ci gaba, ƙasar Turawan, sun aminta da itatuwa.
Na'am.
Tunda Barack Obama kafin ya sauka sai da ya gidauniya ma na haɓaka itatuwa a ƙasar Amurka, saboda ya ce ya yi nazari masu cuta guda uku a Amerika, cutan diabetes da cutan hawan jini da cutar zuciya. Ya ce sun fi karkata da itatuwa guda uku: ganyen mangoro, ganyen gwanda da kuma wannan kuskus. Ya ce dole a faɗaɗa shi kuma a shiga ciki da ilimi na kimiyya, kuma gwamnati ta tallafa. So da haka jahilci ne ma, ba ma son zuciya ba ne. Shi kuma dama ai al'insanu adu ma juhila. Yawa, dama duk abin da baka sani ba sai ka jahilce shi. Saboda haka taƙaice gaskiya mu akwai kyakkyawan alaƙa da fahimta tsakaninmu da masu asibiti da masu gargajiya. Abin da muke saɓani da su shine su saba da Annabi Muhammad. Likitan asibiti in ya ce cuta kaza ba magani, ba mu tare da shi. Za mu ce fahzaruhum, ku guje shi, zai raba ku da Allah. Idan kuma mai gargajiya ya ce sai an yanka kaza, sai an yi sadakan kaza, za mu ce shi ma a guje shi. Amma in ya ɗauko magani kaza ya ce a sha, ba mu da saɓani. Saboda haka a taƙaice babban kuskure ne da jahilci, jahilcin kuma biyu, na rayuwa da ta addini. Tunda Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da magani. To tunda kai Allah bai sanar da kai ɓangaren ba, sai ka ce a je a nemi magani a ɓangare kaza, amma a yi taka tsantsan. Haka ka ba da shawara, umarni tare da shawara. Akwai likitoci da na sani manya na duniya fa, ba na Najeriya ba, irin su Professor Salah, yana nan a cikin Egypt. Wanda shi bayan ma ya yi magana ma akan asibitocin, sai kuma ya magana akan itatuwa. Ya ce duk mutumin da yake jinya kar ya rabu da zuma. Ya ce shi a asibitinsa ma yana dressing da zuma. Zuma Bature ya zo da ita, Alkur'ani Allah ya ce fihi shifa'un linnas. Saboda haka taƙaice in ya je asibiti suka yi bincike suka gano matsalar, in sun ba shi magani ya warke, alhamdulillah. In bai warke ba, to akwai shawari guda uku da Malam Muhammad Abdullah Khalid ya bayar mai cikin littafin Annishad wal Quwwa, da shi da Malam Abu Marwan al-Andalusi. Suka ce ruwan ido da kwantsan ido abubuwa guda uku suna haifarwa. Na farko burudul jinsi. Wani lokaci ɗan adam yana da cuta ta sanyi a jiki. Wani lokaci kuma akwai cuta ta alaji. Wani lokaci kuma akwai matsala ta cutar idon. Yace to idan ta zo da waɗannan aka samu burudul jinsi, shine canjin yanayi na alaji, sai hunturu ya shigo ko iska, sai idon ya dinga hawaye, ko in ya shiga AC sai idon ya dinga hawaye, yana atishawa, yana yawan mura, yana ƙaiƙayin ido. Ya ce wannan kawai abin da zai kawai je samu ganyen mangwaro guda 14 ya tafasa ya dinga sha, to zai kawar da wannan alaji. To kuma matsalar idon yana samun gani nesa da gani kusa, long sight ko short sight, shi kuma ya ce je nemo ganyen gwaiba guda 12. Amma sharaɗi fa sai ya daina shan ruwan sanyi, sai ya daina kuma mene, shan siga. Ya ce to in ya tafasa waɗannan, wancan ya kawar da alaji, wannan kuma idan da ya samu matsala za a samu a mene, a gyara shi. Ya ce in ya sati 3 yana yin, Allah da zai warke. Sai zama kuma ya yi bai dace ba. To me ya kamata yi? Sai suka ce akwai wani magani ana ce masa ma'ul ain. Wannan daga ƙasar Saudiya ake samun sa a Jidda. Shi kuma malamin da ke Balarabe ba mugunta da Bature, sai da ya faɗi abubuwan da ya haɗa, mukawwanat ɗin.
Na ma'ul ain.
Ma'ul ain ɗin ba, ingredient ɗin da ya sai da ya faɗa. Wato shi arziki yana hannun Allah. Ka faɗi ilimi, in Allah ya rubuta zaka samu, zaka samu. Ɓoye ilimi ba shine Allah zai hana ka samu ba. Wani magabatan da suka bayyana sun fi mu kuɗi da kwanciyar hankali. To saboda haka taƙaice sai ce ya amfani da abubuwa kamar haka: ya amfani da ma'u Zamzam, ya amfani da ma'u wardi, ya amfani da mene, misk abyad da kuma miski aswad, ya yi amfani da kuma za'afaran al-asbahani. La hawla wala quwwata illa billah. Za'afaran al-asbahani shi kadai in mutum na tafasa shi yana sha, yana magani guda shida a jikin mutum. Yana maganin hakiyan ido, yana maganin ruwan ido, yana maganin hazan ido, yana maganin cutar sanyi na jiki, yana maganin cuta na kunne, mutumin da ya samu ɗaukewan ji ba tare da wani dalili ba. In aka jika za'afaran asbahani aka ɗiga a kunne, aka ba da minti 2 aka girgiza, duk cutar da take in kunnen ba ruwa yake ban Allah da sai ya buɗe.
Na'am, to shi na idon, shi ma idon za a ɗiga?
Wa'annan combination ɗin da ya haɗa waje ɗaya, sai ya ɗauke su guda ɗaya sai suka zama ma'ul ain. Sai ya dinga ɗigawa a ido. In aka ɗiga sai bayan minti 5. Ai na taɓa kawo muku ma'ul ain kyauta nan, ai na baku shi. To na Sheikh Ibrahim Al-Musa ne, mutumin ƙasar Saudiya ne. To waɗannan abubuwan da ya haɗa su ne ake amfani da su akan ido. Kuma gaskiya alhamdulillah, hatta masu glaucoma ma Allah ya sa musu mafita sanadiyan haka. Sai dai mai glaucoma wannan maganin kaɗai ba zai magani ba, sai ya haɗa da man habba, ya sha da safe, ya sha da yamma. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka malam da Malam, tambaya ta gaba.
Masha Allah.
Wata ce take cewa ‘yar uwata tana fama da wato rashin lafiya na jinnu, wanda har suna naɗe mata ƙafa da hannu, kai yanzu ya kai ga sun ɗaura ɗayan ƙafan akan ɗaya sun naɗe, ga wuta da suke sawa a inda take, sannan ga maciji suna yawan gani a gidansu. Abin dai ba daɗi. Wato tambaya daga Khairat. Malam, me shawara?
Alhamdulillah, malam ya rubuta littafi Alimul Jinni, ɗaya kuma ya rubuta littafi Wiqayatul Insani min Aljinni wa Shayatin. Malam Wahid Abdulsalam Bali ya rubuta littafi Atfal Battar. Allamatul Jazira bin Baz ya rubuta littafi At-Tadawi bil A'shab wa Ruqa Shar'iyya. Duk waɗannan malamai ne da suka yi dogon lissafi da maganganu akan abin da ya shafi harkan aljani da sihiri da kambun baka da hasada. Abu na farko, duk mutumin da Allah ya jarabe shi da cutan aljani sai ya yi haƙuri, ya yi nisan tunani, ya koma ga Allah. Na biyu kuma ya san wasu irin masu magani da malaman da zai ta'ammali da su. Akwai waɗanda na Allah ne da su gaya ma gaskiya, akwai wanda kuma suna duba damuwanka ne su tsorata ka don su karɓa kuɗi a tare da kai. Gaskiya cutan aljani da yake jikin ɗan adam ba a hukunta shi da maciji a cikin gida. Matsalar maciji a cikin gida shi ma matsala ce daban a shari'a. Annabi ya ba mu jawabi cikin hadisi, ya ce in ka ga maciji a gidanka ka masa nasiha na ka ba shi notice na kwana 3. Ashe kaga nan ba sai mutum yana da aljani ba zai iya ganin maciji a gidansa. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya wuce kwana 3 ka nemi tsari daga sharrinsa. Har ma wata rana sahabi ya ga maciji ya ɗauke shi, ya ɗauki sanda zai kashe shi, sai Allah ya ba da sa'a wa macijin sai ya sare shi ya mutu. Abokinsa ya ce ban yi baƙin cikin mutuwarsa ba, saɓa wa annabi, me yasa bai masa nasiha ba? Saboda haka taƙaice kar a yi hukuncin aljanin jikinta da maciji. Maciji sai a duba a gani suna kusa da ramuka, suna kusa da iyaka. Yanzu ni anguwan da nake ina can wajen sabon airport. Ni gidana na sha ganin maciji a gidana. Maciji ya sha shigowa ya wani abu a cikin gidana. Shikenan ni ne mai aljanin ko iyalaina ne masu aljanin? Ya kamata a yi dogon tunani akan wannan ɓangare. Sai kuma na biyu, magana naɗewan kafanta. So da dama lokaci cutan aljani yakan shiga jikin ɗan adam kuma ya tadda wata cuta a jikin mutum. Tana da jinnu kuma akwai wani cuta a jiki. Yanzu kwanakin baya na taɓa samun wata baiwar Allah tana da matsala na cuta, tana da cutan sanyi a jikinta, sannan kuma tana da jinnu a jikinta. Kuma wannan cutar sanyi shi ke sa ta ta dinga samun ɓari. Amma sai aka ce aljanin ne yake zubar mata da ciki. Ana shan maganin cutar sanyi sai ta warke. Amma yanzu abin da muke so shine wani hanya ya kamata ta bi? Nan na yi nasiha ne a cire maganan maciji. Gobara kuma shi ma a cire maganan gobara. Duk da ya tabbata akwai shaidanu da suke haifar da haka. To amma shi mara lafiya kullum kar ka ɗora shi akan tunaninsa, sai ka fara duba menene kai bincikenka akan abin da yake kai. In na tafi akan tunaninta to shikenan da ni da ita mun zama ɗaya. Yanzu ita ce likitan kenan. Amma yanzu abin da nake so shine menene asalin ya kamata a fara bata shawara na jinyan kanta akan cutan aljanin, ta fara warkewa tukunna. Shi kuma maciji a nemi tsari da shi. Shi kuma gobara a ɗauki mataki, musamman lokacin hunturu ana samun hatsari na gobara. Kuma gaskiya tsakani da Allah muna da sake. Mutane nawa ne suke barin ɗakin su ba sa kashe wuta? Yanzu Allah ya ce za a kwanta a kashe wuta. Kuma ya tabbata shaidanu suna haifar da mai gobara. Mutane nawa ne suke barin man tega a jikin kusa da inda ya kamata ya kama wuta? To yanzu ita me ya kamata ta yi akan matsala na cutan aljani? Tana da zaɓi guda uku. Na farko, za ta iya karanta ma kanta Qur'ani, kuma za a iya karanta mata, kuma na kusa da ita zai iya, dan Alqur'ani shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Me dalili kan haka? Wani bai da lafiya aka kawo shi gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa hannunsa mai albarka ya bigi bayan yaron, ya ce bismillahi ukhruj aduwallah. Wa fi riwayatin Annabi ya ce inni rasulillah. Manzon Allah ya bigi bayan yaron tare da ambatan sunan Allah. Ashe sunan Allah shine mataki na farko na fitan aljani a jikin mutum. Ashe tunda manzon Allah darajarsa da baiwarsa ya ambaci sunan Allah, ashe ni ma in na yi tawassuli da sunayen Allah, tunda ya tabbata ayi tawassuli, in karanta ma kaina Qur'ani Fatiha, Allah na karanta da tawassuli da sunayenka ma tsarki, Allah cutan da yake jikina na jinnu Allah ka warkar da ni. Na yi ruƙuya ma kaina. Mijinta, babanta, wanta ya zo ya dafa jikinta, ya karanta mata abin da Allah ya sanar da shi. Allah ina karanta ayan nan da niyan Allah ka shiga cikin lamarin nan, abin da yake cutar yarwana Allah ka fitar da shi. Ya mata ruƙuya. A samu ruwa a karanta da sunan Allah, muna tawassuli da sunayenka, Allah ya zama sababin warakarta. Allah ba ruƙuyan ne waraka ba, sababi muke so. Wallahi za ta warke.
Wannan matakin ya kamata. Sai Malam Abdulrahman yake cewa to za a iya samun abu guda uku: a samo gishiri, a samo kanwa, amma gishirin ya zama kaɗan, kanwan ya zama kaɗan, a samo albasa kaɗan a sa. In aka sa a cikin ruwa.
A cikin ruwa kenan.
Wata rana ai za mu zo a yi demonstration, manaja ya zo a masa ruƙuya, kai kai karatu, kamaraman kuma ya zo ya riƙe ka.
Na'am, akramakallahu.
In aka kawo ruwa haka a kwano babba, sai a sa gishiri kaɗan, saboda gishirin kaɗan kar a samu mai rashin lafiyan yana da hawan jini. Kanwa a sa kaɗan, albasa sai a yanka. In aka yanka, ruwan ya zama wanda in an sa hannu zai kama hannu. Mara lafiyan sai sa hannunsa a ciki, sai a samu ɗan uwan mara lafiyan sai sunkuya da bakinsa mai albarka, sai ya dinga karanta isti'aza da basmala, mana a'udhu billahi kenan ko, da bismillahir rahmanir rahim. Sai karanta Fatiha tun daga farko har ƙarshe.
Wato ya kai numfashinsa kusa da
Numfashinsa ne ake so, nafasa iskan bakin ne ake so ya dinga. Wa min sharrin nafathati fil uqadi, da sharrin mata masu tofi cikin mene, kulle kulle. Ai numfashin ake so, ba yawu ake so ba. Ya dinga karantawa, yana tofawa, yana karantawa Fatiha, Ayatul Kursi, Qul huwa, Falaki, Nasi. Amma wa min sharrin nafasati fil uqadi so uku, wa min sharrin hasidin idza hasada so uku. In an gama sai a yi bismillah, ɗebi albasan a ci, a sha ruwan, sai ɗebi ruwan yana watsa mara lafiya. Bismillahi ukhruj aduwallah, da sunan Allah maƙiyin Allah ka fita a jikin mara lafiya. Wannan da izinin Allah duk cutar da yake damun mara lafiya na kambun baka ko hasada ko aljani ko sihiri, ana samun sauƙi a cikin kashi 10 ana samun kashi 9.5 da izinin Allah. Sai a yi wanka kuma a watsa a cikin ɗakin, kuma a nemo man zaitun mai kyau, a karanta abin da ya sauka na Qur'ani ya zama man shafawa. Sannan kuma a nemo garin habba a dinga hayaki a cikin ɗakin, ba a jikin mutum ba, don ba a son hayaki ya dinga shiga ido, yana shiga hanci saboda huhu da zuciya. Sannan kuma a dinga sa Qur'ani a cikin ɗakin, abin da ya sawwaka. Wannan in Allah idan aka ɗauki wannan mataki, kuma za a nemo ganyen magarya da tazargade, shi ma yana da tasiri akan cuta in ta daɗe a jikin mutum ba a gane ba. Kowane irin ciwo ne, ganyen magarya da tazargade aka zuba a ruwa aka yi bismillah aka sha, insha Allah cikin kwana 3 sai an ga canji da ikon Allah. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Lokaci ne halinsa, amma wajibi ne mu katse. Sai dai muna godiya wa malam. Allah ya saka wa malam da alkhairi.